Ƙwallon ƙafa na ɗaya daga cikin abin da ke samar da madogara. Haka yasa shirin namu na Zauren Fikira zai duba ne ta ɓangaren ƙwallon tambola, amma ba irin ƙwallon da ku saba gani ba. Najib Muhammad Ali na tashar Daza TV, kafar sadarwa mai isarwa, a dakace mu. Wala Abdullahi. Masu kallo za su so su ji sunanka.
Sunana Abdullahi Lawal.
Wannan sana'a da kake yi, ko in ce ƙwallo da kake yi, wanda mutane ba ko ina ake irin ƙwallon nan, wani ma wannan karan kila ya fara, in ya bibiye mu ta wannan shiri namu, kila wannan karan ya fara kallon wannan ƙwallo. Za ka yi ba mu takaitaccen tarihinka akan wannan, ta ya ka shiga sana'a, amma ta ya ka tsinci kanka a wannan hali?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, yan uwa masu sauraron mu. Kamar yadda dai na faɗa da farko, sunana Abdullahi Lawal. Na fara wannan sana'ar ne farko na fara yin karatu, ina karatu na allo. To, da ina yin karatu na allo, a hankali a hankali muna dai zuwa makarantar nan. To, wata rana sai ina tafiya a cikin moto haka, sai ni ga a Abuja muna tafiya, sai ni ga wasu abokanina kamar dai ni haka suna hawan irin wannan tayar, suna yin wannan ball. To, da ni zo ni ga wannan abun, sai abun ya ƙayata min rai a cikin zuciya.
Ya baka sha'awa kenan.
Eh, ya bani sha'awa. Sai ni yi tambaya a nan Niger ina ne ake Ake yin wannan wasan.
irin wannan wasa.
To, a lokacin ana yin ta a Niger, amma da ni zo ni shige, na dan fuskanci ƙalubale irin yadda ni shigo su bana da wannan tayar. Na ɗan fuskanci ƙalubale daga manya.
Tun farko ka tsinci kanka ne a hakan a yanda kake, ko kuma ka zo ka tsinci daga baya ne Allah ya halicce ka ya mai da halittan kaka?
Eh, to gaskiya da farko ina tafiya normal. To, wata rana ne kawai Allah subhanahu wataala, na kwanta bacci, sai na tashi da rashin lafiya mai zafi. To, dan tashi da wannan rashin lafiya mai zafi, an ka je likita dai, su ma sun kai iya nasu, sun ka ce ba nasu ba ne, an ka je na gargajiya. To, shi ma dai an ka je an ka tayi, ana tayi dai, Allah subhanahu wataala bai sa dai an ka ci nasara ba, ga kuma yanda Allah subhanahu wataala.
Yanzu a taƙaice dai, a shekara nawa ne ka fara nisa a irin wannan, a wannan sana'a naku na ƙwallo?
Eh, to gaskiya na fara wannan sana'ar 2008 a nan Niger. To, da an ka fara ta a nan Niger, to sai mun ka zo mun ka ringi fuskantar ƙalubale na zuwa irin wasannin, kamar irin wasannin da ake haɗa state state da ake yi a kowane lokaci.
Gasa da ake yi a ƙasashe.
A yawwa, eh. Ana yin shi nan Abuja. To, akwai lokacin da su manyan Niger sun ka kwaɗaita mana cewa lallai suna son mu yi wannan wasa. To, mun ka zo mun ka je wannan wasar, alhali mu mun ka biya mu kanmu kuɗin moto, kuma alhali an ka je an kai mu a Matuwari, nan ne an ka nemi alfarma wai mu kwana.
A matsayin ku na 'yan ƙwallo kuma kai kuma tuwari ku kwana?
Eh, abinci mu muke wa kanmu. Ƙalubale na yau daban, na gobe daban. To, alhali nan ganin yanda kuma muke fuskantar ƙalubale a jihar mu, ba a ɗauki abin da muhimmanci ba. Mun ka je mun ka wasu state kamar Abuja ɗin ta fara tsinta wasu 'yan wasa daga nan Niger ta mai da su a gurin. To, muna nan mun ka je Abuja muna yi, ban dai kai wata 3 ba, sai Allah subhanahu wataala kai mu Lagos, ta ce tana buƙatar mu. In ka ɗauki biyu daga uku daga cikin mu nan. An kai mu Lagos. To, daga nan Lagos muna yi, muna yi, kuma Allah subhanahu wataala wata rana an ka haɗa wata wasa wanda ake yi na ƙasashe gabaki ɗaya namu na Afirka, sai Ghana ta ga irin waɗannan wasannin da muke yi mun ƙayata ta. Ita ma sai ta ce to tana son ta sai 'yan wasa guda shida daga hannun na Lagos.
ɗan club na Lagos kenan.
To, Allah subhanahu wata'ala, ban yi zato ban sa tsammani ba, sai Allah ya sa suna na ya zo na biyu.
Allahu akbar.
To, bayan yanzu Allah subhanahu wata'ala ya sa mun je Ghana, muna yi, muna yi, muna yi, Allah subhanahu wata'ala yana ba mu ci gaba a cikin lamarin. To, mun zo ita ma Ivory Coast, Cote d'Ivoire kenan. Ita ma wata rana mun yi wasa da ita a Ghana ɗin, sai ta nuna kwaɗayinmu. Ita ma haka. A hali yanzu ma dai Cote d'Ivoire muke zaune. Yanzu na kai shekara 2.5 ina ƙasar Cote d'Ivoire.
Tun lokacin da ka fara wannan sana'a na ƙwallo da ka tsinci ka ji sha'awanta ka shiga, Allah ya kai ka wannan mataki har ka je Lagos, ka je Ghana, ka je Cote d'Ivoire kenan.
Eh, na'am.
Yanzu a taƙaice dai ƙwallo kake a Kwanda Club kenan.
Yawa, eh.
A wannan club naku na irin ƙwallon nan naku.
Yawa, eh.
Ana biyan ku albashi ne?
Eh, ana biyan mu albashi.
Irin kimanin nawa kenan a kuɗin Najeriya misali, inda mutane za su ji?
Eh, to a kuɗin Najeriya a sati ina ɗauka kamar 150.
A kuɗin Najeriya a sati?
A kuɗin Najeriya a sati.
Ok, to yanzu, ok, duk sati ake biyan ku kenan?
Eh, duk sati.
Yanzu 150 times 4 kenan.
Eh.
Kaga kana da kuɗi mai yawa kenan.
600.
Yanzu kai ya alhaji ne kenan.
Eh, to alhamdulillah.
A yanzu wannan ƙwallo da kake yi, a taƙaice kana da niyyar barinta ne ko kuma kana da niyyar faɗaɗa ta ne ka kai wani mataki?
Eh, to gaskiya ina gurin yanda Allah Subhanahu wata'ala ya sa tun ina ƙarami, Allah Subhanahu wata'ala iyayena ba su kwadaitar da ni da wani abu ba sai makaranta. Daga makaranta kuma ni ga irin wannan abu wanda zai taimaka ma rayuwata, in saɓani in je ina begging, ina ce a taimaka Eh, ina roƙo, sai ni zo ina wannan abu, kuma Allah Subhanahu wataala ya sa ni haɗu da abokani, abokan arziki suke ƙara ƙarfafa ma abu.
Roƙo.
To shine ya sa mun ga irin wannan ci gaban da muke samu a ƙasashen nan. To yanzu shine mun ka zo mun ka dawo gida.
Nan Naija kenan?
Eh, Naija muke koyar da yara ƙanana irin hudan nan.
Ok, yanzu a wannan fili da na kuna training, ok, yara kenan ake koya ma?
Eh, muna koyar da yara ne saboda su ma Allah Subhanahu wataala ya sa ko da Naija dai bata abun nan din ba, su samu saboda muna ɗaukar abun bidiyo, mukan zuwa mu nunnuna Yawa, eh, Eh, manyan manyan mu kamar misali.
Su samu ci gaba, su ma su iya. Kuma masu gidanku? Manyanku?
To Allah Subhanahu wataala yau da gobe da gobe sai a sai a dace.
Sai a dace ka ɗauka ɗaya daga ciki.
Eh.
Ok, dama ka shiga cikin abu da nake son in tambaye ka. Ina son in tambaye ka wani irin shawara da gudunmawa ka gani za ka iya bayarwa wajen cewa an samu ci gaba ko kuma an samu sauƙi wayannan masu irin jikin nan naku na halitta da Allah ya baku, da zai sa ka ga mutum ya bar harkan sana'an bara ya dogara da na kanshi. Irin shawaran da zaka ba su kuma da irin gudunmawa da kake ganin kai zaka iya bayarwa da ka fara yanzu.
Eh, to alhamdulillah, ina kira ga 'yan uwana a kowane lokaci, ko da mun ji labarin ga inga wani yake, mukan je mu samu iyayensa mu fahimtar da shi wannan sana'ar ta barace barace da ake tura shi ba shi ba ne ba. A mu dan fahimtar da yaran, muna jawo su. Wasu nan na ga maka, wasu daga Kwantagora, wasu daga Bidda, wasu daga Tagina, mun ka jawo waɗannan yaran. Kuma gwalgwado muna fahimtar da iyayensu ne, kuma iyayensu suna goya mana baya. To shawarar da nake so in ba 'yan uwana, duk wanda Allah Subhanahu wataala ya sa ya ga wannan wasan, ya cire girman kai, ya zo mu tafi tare insha Allah. In yau baka ji daɗi ba, duk abin da ka gani ma ka fara jin daɗin shi farko, to a ƙarshe zaka fuskanci ƙalubale a gaba. Amma duk abin da kaga ka fuskanci ƙalubale a farko, insha Allah gaba zaka ji daɗi a rayuwarka.
A yanzu a taƙaice, wani irin nasarori ka cimma akan wannan sana'a naka da kake yi na ƙwallon nan?
Eh, to alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Babu abin da zan ce sai dai in ce alhamdulillah. A wannan yanayin wasa da nake a dai a halin yanzu, zan ce maka dai mota ɗaya ce abin mallaka ba, ko shi dai insha Allahu lokaci na zuwa.
Allahu akbar.
Komai lokaci ne, ko ba haka ba? Insha Allahu shi kawai ya rage. Amma alhamdulillah, na yi aure, na yi me na, ina taimaka ma 'yan uwana. Yanzu a hali yanzu ma haka akwai 'yan uwana waɗanda a ƙarƙashi na suke ci sosai, ba ma 'yan kaɗan ba.
Allahu
To kaga alhamdulillah, alhamdulillah, babu abin da zan ce sai dai in ce alhamdulillah, na gode ma Allah Subhanahu wataala.
A masu kallo, kun dai ga inda muke tattaunawa da Alhaji Celebrity kuma fitacce a ƙwallon ƙafa, amma ƙwallon ya bambanta da irin ƙwallon da ku saba gani. A inda muke fira da shi, yake ba mu takaitaccen tarihi akan rayuwarsa, inda ya fara wannan ƙwallo da inda yake samu ci gaba a wannan sana'a. Kuma gashi Allah Ubangiji ya sami kishin Naija ne, kuma ina ganin kai dan Naija ne.
Eh, ni asali na dan Zamfara ne. amma Iyaye na zo, an zo da ni nan ina ƙarami.
Ok, ɗan Zamfara ne.
Iyaye na sun ka dawo nan. To a hali yanzu dai komai ma nawa ma dai duka da yanne.
Yanzu dai a taƙaice dai A taƙaice dai Malam Abdullahi dan Naija ne, inda gashi ya zo kuma yana kishin Naijan, ya dawo gida yana koyar da yara inda za su samu su daina wayannan baran da suke akan hanya, akan titi, inda yake son yake koya musu wasanni a wannan fili, inda yake zuwa nuna masu gidan shi, wato ko tawan shi kenan na can, inda Allah ya sa an dace sai a ɗauke su a kai su can suna wannan ƙwallo, su ma don su samu suna ciyar da kansu.
Ni dan Naija ne. Eh, gaskiya.
Shirin Zauren Fikira.
Sunana Musa na Malam Bole.
Sunana Nuruddin Isiyaku Daza.
Assalamu alaikum jama'a. Sunana Nasir Ya Umar.
Shirin Zauren Fikira shiri ne da ke Tattaunawa da masu fikira, basira, mawaƙa da ma dai sauransu a duk ranar Lahadi da misalin ƙarfe 9 na dare.
Shirin Zauren Fikira daga tashar Daza TV.
Shirin Zauren Fikira duniya ce.
Shiri ne dai wanda zai dinga zo muku da abubuwa da dama wanda za ku so su.
Watan Zauren Fikira.
Shirin Zauren Fikira.
Shirin Zauren Fikira.
Kana son ma ka jawo hankalin gwamnati don ganin cewa wannan ƙwallo da kake zuwa ka je ka yi a can waje, da a ce ana kwashe komai da ake a ƙwallo na wannan ƙwallo ba ta a Niger, ba ci gaban da ake da shi a Niger. Kuma kana son ka yi kira ga gwamnati don ganin cewa a samu irin wannan ƙwallo a nan gida. To yanzu ka ma gwamna kuma ga manya masu hannu da shuni da za su iya ba da gudunmawa akan wannan ƙwallo.
Eh, na'am. To ina kira ga mai girma gwamna da dukkanin sanatoci da 'yan majalisunmu na jihohi baki ɗaya, tun daga matakin dai ciyamomi da sarakunanmu da masu kuɗinmu da dukkanin 'yan kasuwanmu. Ina kira ga gwamnati don Allah da Annabi ta taimaka, ta haɗa kai a taimaka ma 'yan uwanmu akan wannan lamari. Idan mutum ana tallafa mashi akan wannan wasar, insha Allahu babu abin da zai duba. Don a tunanina ba a yi wani wasa a duniya ba wanda mu muke so a rayuwarmu face wannan ball ɗin.
Allahu akbar.
Idan za a taimaka mana, a ce yau gwamnati ta ɗauki nauyin ɓangaren karatun yaro, ana ɗauka karatun shi, sannan yana zuwa wannan ball ɗin, a ce ko da 5000 ake bashi a wata, to zai ƙarfafa kamar irin yadda sauran wasu states suke yi, kamar Lagos da sauran su Kano da Abuja. To kaga wannan abun yasa yanzu ga baki ɗaya akan daga 5000 ɗin nan ya kai wasu yanzu suke ma ɗaukar nauyin jihar akan wannan abu. Kaga halaccin da an kai maka na farko kenan ko? To ina kira ga gwamnati da Allah ta tallafa mana ɓangaren karatun ƙananan yaran mu guragu da suke shan wahala a ƙauyuka. Da Allah a tallafa mana a wannan ball ɗin ta ci gaba irin yadda ake yi, kamar ko lokaci aka kawo gayyata da ake ba da a kowane state a zuwan wannan wasan da ake Abuja. A faɗin Nigeria state 36 nan, Niger ce kawai ba ta zuwa, kuma alhali da Niger ita ce take kan gaba akan wannan wasan.
Yanzu dai yawan in na lura da maganan ka, an bar Niger a baya a wannan wasa.
Gaskiya.
Kuma kana kiran gwamnati a dafa a duba. Kuma gashi ku kun yi fice ma, kun kai wani mataki inda ku kun iya ma wasan kuke son ku koya ma 'yan gida. Yanzu gwamnati, kana ganin gwamnati ta neme ku, ta bibiye ku, za ku in ta tambaye shawaran ku, kuna da irin gudunmawar da za ku bayar a ɗiba masu irin halittar nan na ƙafafuwa, matsalan kafa, kuma ku koya musu wannan wasa.
Gaskiya.
To Allah Ubangiji ya sa gwamnati su kalle mu, su waiwaye ku a wannan lamari, kuma su yi aiki da shawaran da kake bayarwa. To ma'asalam, mun gode, ku bibiye mu a wani shiri na gaba.
Daza TV, kafar sadarwa mai isarwa.